Da biki ya zo, Abdul ba roƙon da bai ma Mom ba ta bari a yi event, amma ta fitittike sam bata yarda da taron da za su kasance tare da amarya ba. In dai amarya ce kawai za ta halarta, ba matsala. Ba matsala. Ba yanda ya iya, haka ya haƙura. Son da yake ma Fatima ɗin shi da mom ɗin shi ya fi gaban komai. Barin shi ma ta yi ya yi auren ya gode. An yi kamu ta amince a yi kamun amarya da hawan angwanci tunda su al'ada ce. Sokoto ta ga jama'a duk da wannan sabon al'amarin ba ne. Aka ɗaura auren masoyan da sadaki mafi ƙaranci da albarka kamar yadda angon da iyayen shi maza suka buƙata, saɓanin yadda mom ta so. Da za su tafi wurin ɗaurin auren sai da ta ƙara musu kuɗi, a cewar ta ba girman su ba ne a ajin su a bawa ɗanta auren 'ya akan sadaki kaɗan. A lokacin wankan ango mom zaune take kamar mutum mutumi, fuskar ta ba alamar farin ciki, kamar ba suruka za a kawo mata ba. Tunda aka fara shagalin bikin take sukuku. Lokaci lokaci takan lallashi ranta, baƙiƙirin ɓacin rai ma ya dame ta. Ga wani irin kwarjini da yarinyar take mata. Angon ya yi kyau sosai, ya shi ma kwarjini yake yi, ga kyawunsa ya ƙara fitowa, kamanninsa sak mahaifinsa. Bafulatanin usuli, fuskarsa cike da annuri da farin ciki a ransa. Faɗi take, "Allah na gode maka da ka azurta ni da gwarzon maza a matsayin ɗan cikina." Tsanar auren nasa ya ƙara ɗarsuwa a zuciyarta, kamar yadda al'adar Sakkwatawa take, a ranar da aka ɗaura auren aka lulluɓe ta aka kai ta gidan mijinta da ke Gawon Nama. Sun tar da gidan cike da 'yan tarbar amarya. Girki kala-kala aka rinƙa dire musu, sun samu tarba sosai, sai dai ba su ga fuska ba wurin mom. Ko fitowa wurin amaryar ba ta yi ba, tana ɗaki ta yi kicin-kicin da rai tamkar da ita aka yi ma amaryar. Bayan tafiyar kowa Fatima ta miƙe ta ƙare ma ɗakin kallo. Tabbas iyayenta sun yi ƙoƙari. Gado ne ma keke da zai amsa miliyan 1. Kalan chocolate, ga labulaye milk da cotton olasma. Dan ɗakin yana da girma, ciki ɗaya ne da toilet, amma girman shi za a iya ɗaki biyu ma a ciki. Ta leƙa toilet ɗin, shi ma tsaf-tsaf. Nan ta ji komai na wanka da komai da komai an jera su kala-kala. Ta dawo ta zauna saman gadon tana murmushi. Turo ƙofar aka yi haɗe da sallama. Sassanyen ƙamshin turarensa ya mamaye ɗakin. Ya zauna gefen gadonta, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ta ɗan saci kallonsa. Kalar kayan sun haɗe da ƙafarsa. Yana da yalwar gashi. Gashin kansa kwance yake luf-luf, ga ɗan saje da ya ajiye a fuskarsa wanda ya ƙara masa kyau. Idanunsa farare tas, ganin sun haɗa ido ta yi masa ta ɗauke kai. Ya yi dariya, "Ki juyo ki kalle ni da kyau Cherry. Yanzu na zama mallakinki." Ya lalubo hannunta sai da tsigar jikinsu ya tashi. Ƙirjinta na duka, haka ta daure ta ce, "Ina wuni?" Ya amsa mata da lallausan muryan shi. Sun ɗan taɓa hira ya jagoranci ta suka yi sallah, da kanshi ya cire mata hijab ɗin. Gabanta sai faɗuwa yake. Ya zagayo hannunsa a hankali ya saƙalo wuyanta. Ta kalle shi da tsoro, ya yi mata murmushi. Ya manna jikin shi da nata. Knocking ƙofar ake da ƙarfi, da hanzari ya sake ta. Duk suka zuba ma ƙofar ido. Bugawa ake kamar za a ɓalla. Ya tashi ya buɗe, mom ce tsaye tana masa mugun harara. "Son, ban san yaushe ka ɓaci da rashin kunya ba. Me ya shigo da kai ɗakin amarya a daren da aka kawo ta har ka datse ƙofa da key? Duka yaushe aka kawo ta da har za ka fara neman ta?" Ya duƙar da kai ƙasa cike da kunya. Kalamanta, "Baka iya haƙuri a yi sati ne mutane su watse, amma daga zuwanta ka nuna zalamarka. Mu dai lokacinmu ba mu san wannan tsiyar ba." Ta wuce shi ta shiga cikin ɗakin. "Zuwa na yi in tafi da amarya, a ɗakina za ta kwana." Ya kalle ta da sauri, "A ɗakinki?" Ta ce, "Eh, wani abu ne? Na ga dai an watse sai mutum biyu. Idan sun tafi ba sai in dawo maka da amarya ba? Ko zuwa next week ne?" Ranshi a jagule ya ce, "Dama ana haka ne?" Ta haɗe rai ya ci gaba da cewa, "Mom, da ki haka a zo a saki a bakin duniya, mai zai hana in je ɗakin baƙi?" Ta turo masa ido tana nazari tamkar mai son gano gaskiya a fuskarsa. "Hakan ya yi, amma zan ɗauko Jidda ɗiyar ƙawata Hajiya Bilki ta taya ta kwana su biyu." "Kar ka damu, za ta kula maka da ita." Ta juya ta bar ɗakin.
Ba a jima ba ta dawo tare da Jidda, 'yar matashiya ba za ta wuce shekara 10 ba. Yana nan tsaye inda ta bar shi, duk kan shi ya kwanci, ya rasa ma wani irin tunani zai yi. Ta harare shi da gefen ido. Ai sai ka tafi ka kwanta, ka ba su wuri ko? Jidda, je ki hau gadon amarya ki kwanta, ta faɗa tana murmushi. Ki bararraje abinki, kin ji ko? Sai da ta ga kwanciyar yarinya a tsakiyar gadon, idonta ya kai kan precious gold ɗin da take ji da shi. Ta juya inda Fatima ke takure akan darduma. Ta mata mugun kallo. Sarƙar ce kika ajiye a gado saboda baki san darajar ta ba? Ta ja tsaki ta rufe ƙofa. Kasa kwanciya yayi, sai faman shafa Safa da Marwa yake yi a ɗakin. Wani irin rayuwa ne haka? Mutum da matar shi a raba su a daren farkon su? Mom ta san kuwa dauriyar da yake yi tsawon shekarun girmansa? Ya furzar da huci mai zafi, ya ɗan yamutsa fuska sakamakon cikin shi da ya ji ya murɗa, jikin shi ya ɗauki rawa. Ya rasa abin yi don tuni sha'awarsa ta kai maƙura. Anya Mom tana da tausayi kuwa? Gaskiya ba zan iya ba. Ina ji ina gani Allah ya halasta min abun nan, ba zan kashe kaina ba. Da sauri ya buɗe ƙofa ya je ɗakin Fati, tana zaune a ƙasa inda ya barta. Ta buga tagumi. Bai ce da ita komai ba, ya fara neme-neme a durowa, ya ciro wata ƙwaya. Ya fita da sauri, ya dawo ɗauke da ruwa a kwaf yana kaɗawa. Ya bugi yarinyar ta tashi tana murza ido. Karɓi ki sha ruwa. Kada dare yayi ki tashe ta za ki sha ruwa. Kamar ba za ta karɓa ba, ya kafa mata a baki ta shanye. Ba ɗauki lokaci ba barci mai nauyi ya ɗauke ta. Ya sauke ajiyar zuciya, ya sa hannu ya sungume ta ya fita, duk Fatima na kallon sa. Sai gashi ya dawo ya durƙusa gabanta. Don Allah, don son manzon Allah Fati, ki taimaka, ki halali na ce. Haƙuri na ya ƙare. Ta kalle shi ta ga yadda idanun shi ya jawur. Tausayinsa ya kama ta, a take kuma tsoro ya kama ta. Ya marairaice mata. Taimako na zaki don Allah, kar ki manta ni mijinki ne. Kamar mai raɗa ta buɗe baki ta ce, kar ka damu, ni taka ce. Mace ta gari ita ce mai amsa kiran mijinta, mai faranta masa rai a duk lokacin da ya kalle ta. Da wannan ya samu ƙwarin gwiwar sa hannu cikin hikima ya jawo ta gare shi, ya ƙanƙame ta da ƙarfi. Kamar za a ƙwace masa ita. Tana jin wani irin shafa da yake mata, yana lasan jikinta kamar mayunwacin zaki, tare da wani irin salo na ban mamaki. Dole ya sa ta ƙanƙame sa tana numfarfashi. Hakan ya ba shi damar ci gaba da yin yadda ya so da ita. A hankali ya shimfiɗe ta a saman gado, ya cire mata kaya yana karanto mata kalaman su. A wannan lokacin ya samu damar raba ta da kayan jikinta. Raɗaɗin da ya soma shigarta ya dawo da ita hayyacinta, ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta. Ganewar da ta yi kukan ba zai amfane ta ba tunda ba zai sa shi ya fasa ba. Ta saka haƙoranta a ƙirjinsa da ƙarfi ta cije shi. Ya yi maza ya sakar mata nauyin shi. Fati ta ƙara kiɗimewa, ta gigice, ta shiga kuka mai tsanani har ta gaji da kawar da kwantar da kanta. Abdul ya bi duk wata gaɓa ta jikinta ya tsotsa. An sha ruguntsumi a wannan daren. Fatima ta gamsar da shi yadda ya kamata. Sai gab da asuba ya saurara mata, ya koma gefenta ya kwanta yana mai da numfashi a hankali. A lokacin kuwa Fati ta kai matuƙa wurin galabaita. Jikinta sai faman ɓari yake. Ya tsira mata ido cike da ƙauna yana sa mata albarka, ya miƙa mata hannu ya taɓa ta. Da ya jikinta ya ɗau zafi, Fatima ya kira ta, ba ta yi wani motsi ba balle ta amsa kiran da ya mata. Sai faman ajiyar zuciya take. Ƙwala kiran sallah da aka yi ya sa shi tashi da sauri ya shiga toilet ya haɗa mata ruwa. Kai tsaye Mom ta buɗe ƙofar da ba su rufe ba ta shigo tana kiran Jidda. Turus ta tsaya ganin Fati kwance a gado kamar mara lafiya, idonta ya ƙyallara kan ɗan kunnen gold ɗin da ke kan gado ya karye. Mom ta firfito da ido. A take ta daka wani uban tsalle ta hau ta yi kan gadon. Sai jin da ta yi cikin wani abu mai yauƙi. Mom ta ɗaga curarren hannunta ta kalli abin da ta kwaso. Razanannen ƙara ta saki da ya sa Abdul fitowa toilet ɗin da sauri. A zatonsa Tima ce, ganin Mom jikinsa ya yi sanyi sai ƙirjinsa da ke duka, ya tsaya yana jiran hukuncinta. Da iyakacin ƙarfinta ta fara dukan Tima wacce ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi domin jikinta ya saki. Ya ƙaraso da sauri ya riƙe Mom. Haba Mom, bai kamata ba fa. Ta sakar masa harara. Ɓacin rai ƙarara ya hango a fuskar mahaifiyar tashi. Ta ƙara fashewa da kuka. Mara mutunci, Allah ya isa tsakanina da kai.
A firgice ya ɗago kai ya kalle ta. Ban taɓa sanin kai mutumin banza ba ne sai yau. Abdul, yaushe ka bari mace ta tasiri a zuciyarka da har kake saɓa min alƙawari? Abin da baka saba yi ba. Ta kalli Tima cike da tsana. Matsiyaciya 'yar iska kawai, na san ke kika jawo shi. Ai ɗana baya saɓa umarnina, kuma yau sai kin bar gidan nan, ba za mu zauna da karuwa ba. Zuciyar Abdul kamar za ta faɗo don ɓacin rai, idon shi sun yi jajir, a sanyaye ya ce, "Mom, kashe kaina kike so in yi? Ni fa mutum ne mai jini a jika, ba ƙota ba, ba kuma ni ba annabi ba ne, bare in ya daure sha'awata. Me yasa kike irin wannan mugun mugun tunanin? Ba girman ki ba ne." To masu sauraro, a nan zan tsaya saboda kasancewar lokaci.